Waye ne yake sallama ni?
Ah, Alhaji ai.
Ka yi zaman ka.
To.
Barka taho mi karo tsaya, ai zan zo in same ka. Ka kwanna zo.
Barka da fitowa.
Kana lafiya?
Lafiya lau.
To madalla.
Yawwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Barka dai.
Yawwa.
Lafiya lau.
Ka san shi da baya da allo.
Eh.
Dan uwan allo. Ai haka suke.
Haka yake.
Shi baya ai dangin allo ne, sai an jingine shi.
Sosai kuwa.
Yawwa. Kana lafiya?
Lafiya lau. Ya yara?
Lafiya kalau, lafiya lau.
Ah, an turo ni ne wajen maganar yarinyarka Lami, ita da ɗan wana Sirajo.
Sirajo, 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 ina ko nake jin Sirajo ne?
Sirajo ai a nan tudun ka tsalle.
Wani yaro baki nan, wani mai gargasa mai tafi ne rab keken kai.
Shifa shifa.
Kai ya kuke da shi?
Ai mahaifinsa wana ne.
Ai, na ga kama, na ga kama. Ai ga hancin nan. Ikon Allah.
To shine to aka turo ni akan maganar gemu da gemu.
Ka zo ne kai nan haɗa gemu da gemu?
Haka ne.
Ka dai zo a haɗa gemu da haɓa. Tunda ni da gemun kai ban gana ka ba.
Haka ne.
Yawwa.
To shine na zo kan maganarsa.
To, amma in baccin dai ɗan ɗan naku ne, da na gaya maka gaskiya. Amma ku bincika ku yaron nan naku baya shaye-shaye?
Eh to yaron wajenmu baya shaye-shaye, kuma hafizin Alkur'ani ne, kuma akwai shi da ilimin fiqihu ma da nahawu duka.
Amma kuma yake faɗin abin da ba a yi da shi ba. Dan ni dai ni ba mi zancen Lami wani zai a zo a kan batunta ni ba a yi haka da ni ba. Saboda haka duk abin da ɗanku ya gaya muku ƙarya ya gaya muku.
To ko kunnen nasa ne yake abin nan.
Yadda na faɗi zancen nan dai haka yake. Eh, ka je ko binciki ɗanku yana shaye-shaye.
Na lillahi. Subhanallah.
Yawwa. Amma ni ba a zancen nan da ni ba. Wato kai da kai kace kai ne kanan uban ne kace ko wani?
Haka ne, kani ne ga mahaifinsa. Shi mahaifinsa wana ne.
A'a.
Ƙwarai kuwa.
Kuma kana faɗin haka a hanci na gane ku. A yaro ya wahal da shekarunka kaji, ya wahal da shekarunka.
A yi haƙuri. A yi haƙuri.
A ai haƙurin akai, inda ba a haƙurin ba ma ai da kuma wani zancen ake yi.
To.
Eh.
Shikenan. Huta lafiya.
Aha.
Huta lafiya.
Yau. Ana nema a mai da ni wani shaka. Saboda sun mai da ni gajeren kuka kuka mai daɗin hawa ko?
Ni kan al'amarin kana bani mamaki. Yanzu ka fita lafiya rimi-rimi da wasa da dariya daga cikin gidan nan, amma yanzu ka dawo da sababi da wannan hayaniya.
To ai na nuna masa cewa ni indo wallahi ba kan wallasa bane.
Wane ne?
Wani ne wai ya zo akan wai wani yaro Sirajo, wai akan maganar Lami ya zo mu haɗa gemu da gemu. Na ce wani gemu? Kai haka kana da gemu? Shashin banza shashin wofi. Na ce kai kana da gemu? Ni dai ka ban ni da nake da gemu, ka duba ni da nake da gemu.
Malam yanzu yana ina?
To tuni da na nuna masa hanyar da ya fito. Irin shagwabar da ta ɗaura wa kanta ke ne
Malam wace irin shagwaba?
Wannan ai shagwaba ne.
Ai Sirajan ne da yake son auren ta malam. Eh.
In Sirajan ita sai ta daga tashi. Ita da za ta bari a zaɓa mata wanda ya dace da ita. Ki bari a nemo miki ɗan sangiri, ko ba haka bane ne?
Wa?
Ɗan sangiri ba irin waɗannan ba. Ka mun kulu da ai bari zaki a nema maki.
Na ce ba? Magana fa nake yi.
Ya aka yi ne Garba?
A Garba.
Ke wannan sunan ba a faɗarsa ba. Ba na mantawa ta shekara a wani daji mun shiga farauta. Ga kirinki kawai sai suka sai sannan ce Garba, ai ko ina waiwayawa da na samu mutanen nan. Na kar mutum ya fi miliyan. Gawa ce a cikin dajin. Mutanen nan sai kaya tas sai na afka namun daji.
Na ba zan faɗa ba, tunda ban isa da ƙyar taka ba.
To aiki ni abin da yake a nan da ke. Na gaya miki maganar Lami, ni akwai abin da nake hangowa. Ko ba ki gane ba. Mutanen nan in shiga musu yanzu za su ce min ai ba a hannu ta girma ba, dan dai ni na haife ta zan zo in ce zan musu iya yi. Ki haƙuri in gama tunani tukuna. In san ta wace hanya zan je in karɓo yarinyar nan in kawo miki ita.
Yaron nan ya ji ya gani, shi in ba wata ba, in ba Lami ba baya son wata mace. Ya ji ya gani ya ƙwallafa ransa da zuciyarsa akan Lami. Eh, kai kuma ka kasa yin komai.
A wato kina bani mamaki. Ai naka sai naka. Ke bari in gaya miki. Kwato mace da kaina ɗin nan. Kin san ai Shehu Kano ko? Kin san Shehu Kano abokina ku? To matarsa ta farko da zai aura. A gwaran aka sa ranar za a yi bikin. Iyayen suka ce ba su bashi ba. Da ne wankan tsarki na shiga gwaran. Na kar mutum ya fi miliyan. A kafaɗa ta na sabo yarinyar tun daga gwaran har Kano a ƙar na kawo masa ta ballantana kuma a ce tawa yanzu ƙanin ki ya aure ta ai na huta.
To ni dai babban buri na in ga ka tafi ƙauyen nan ka je ka ɗauko Lami. Ni fa in ba auren nan ba hankali na ba zai taɓa kwanciya a gidan nan ba fa.
Wayo, ni ma hankali na ba zai kwanta ba. In hankalin ki bai kwanta ba, ai hankali na in hankalin ki bai kwanta ba na ba zai kwanta ba. Zan je ɗauko Lami in sun bi ta arziki in ɗauko ta. In ba su ki ba.
Ko ba ta hanyar arziki ba, ka ɗauko ta, ai ka isa da ita.
Wayo wayo Allah.
Ko ta yaya ma ka je ka ɗauko ta.
Ina bankawa cikin garin. Fara banka wuta. Ne na wuri ba gaba da gaba ba. Ne na aure an tawa da ni an zuwa kai.
Za ka je ko? To.
Lami, wai me kike ne ki kwaso kayan wankin nan? Sai rana ta kwalle mana ba mu komai ba tukuna, ba mu ɗora ma girki ba. A'a, ke da wa? Kin gani ko? Komai dai ba za ki hankali.
Kin ga ko na so in yi wata mantuwa.
Mantuwa kuma me kamanta?
Ina wannan yaro, wannan hatsabibin yaro na wajen Amina. Sa'idu.
Ɗan ƙaramin yaro Sa'idu.
Yawwa. To suna wasa da na wajen Kasimu. Kasimu in gaya miki da ya ɗauki Sa'idu in gaya miki da ya ɗauki Kasimu. Ya yi sama da shi ya yi juwa-juwa ya yi juwa-juwa. Ba sai ko ce ba shi wuri ba. Ji kike Kasimu dam! Kan da kai.
Subhanallah.
Sai karaya ne.
A ƙafa?
Yanzu haka yana.
Subhanallah.
Tun ji a gaya min ni ma ban san ya kamata ki je dubiya ki musu alkinta.
Gaskiya kam. Ɗauko min mayafi na ya Lami kin da mu je mu duba.
A'a, ke Bashiru Allah da Annabi. Ke da zaki tafi ke kaɗai ki maza ki je ki dawo? Ai tafiya biyu wato an fi so a tafi biyu biyu a bi hanya a dinga tsubarra ai ta surutu kan hanya. Mai da yarinya sai ka ce wata kawai babu dama nan da can duk inda zaki sai ta raka ki.
To ɗauko min mayafi. Bari to.
A'a, ki bari idan kuka tuke sai ki maza ki dawo. In akwai masu nauyi da suke jin ba za ta iya.
Eh. To.
To ni in na huta ta wawware musu.
To shikenan.
In na huta ni sai in sa hannu sai.
To ba komai malam, bari in je.
Eh.
To sai na dawo.
Yawwa, yawwa, ki maza ki dawo.
Ki kula fa ki abin nan. To.
Eh, ki raba jikin nan naki sai ki biya a hanya kuma da Allah ai tafiya irin ta matan aure gashi akan maza ki dawo.
Bari in je malam, bari in je. Wayo.
Eh, yawwa. Ki duba idan akwai masu nauyi nauyi haka. Suna ciki. Sai ki ware su ni in zo sai in sa hannu sai a mun. Eh, bari dan rage nauyin rigas. Eh, bari dan tuƙi.
Abu irin wannan.
Salamu alaikum.
A'a, amu alaikum salam. A'a, innan Lami.
Eh?
Sannu da zuwa innan Lami.
Yawwa.
To ba ga wurin zama ki zauna mana.
To ina mara lafiya ko yana ciki?
Mara lafiya? A nan gidan?
Eh mana. Aka ce mun Alkasim ya kare.
Alkasim dai.
Eh mana.
Ah, to kin ga Alkasim. Sannan zuwa zo yaron kirki.
Zo in gani kai.
Eh.
Kai? Inna lillahi.
Ba abin da ya same shi, yaro na lafiyar shi kalau. Zo ka yi wasan ka zauna a zauna a nan ba ta kujerar ki zauna mana hajiya. Me kike tunani haka, me faru?
Bari tukunna in gama wannan tunanin me yake faruwa, yaya haka? A ce mu mutum yaro ya karye kuma ba karye waye ba, ai kin ga dole ne ko in ji ba daɗi.
To wa ya gaya miki?
Kai. Gida na mana.
Kai, to ko dai ba nan gidan ya gaya miki ba ne. To wai me yake faruwa haka?
Bari in ji. Ba komai. Allah ya tsare.
Ki gaida gida, amin amin. Na gode. Alkasim shiga ɗakin nan ka ɗauko min wannan garin in zo in sa tuwo.
Ina Lamun take? Lami! Gani baba. Raba na yau maki. Kifi ne soyayye. Da kawo maki. Ki zauna ki ci. Dage ki wato kin san ita gyatumar taki. In aka dakata tata ita haka za ta so ki aure ki tafi gidan miji a matsayin tarkon alƙali. Ni ku so nake in ga kin yi cikakken yi mulmul, kin yi luwai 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 luwai. Saboda haka na dinga so miki abin daɗi kenan sai kin ɗinke kin yi ɗaɗin. Sannan sai ki tafi gidan mijinki. Sannan in kika yi auren kina shiga ɗakin mijinki kina juyawa a hankali a hankali.
To baba na gode, bari in shigar da ciki sai in ci.
Ga ruwan gani da kumfasa. Da kyan ne. To shi ma zai yi. To je ci zauna. Tafi da shi. Ki ciki ɗaɗin. Ki aure a haka aikin zama tarkon alƙali. Ai gara ta tafi matsayin ne ka ce wani tarkon alƙali. Kawo ina
Ba gajiya. Yanzu kai ka rasa yarinyar da zaka nema sai ƴan mara mutunci wanne ya zama to ubanta a garin nan, ba wanne yake ganin kima, baya ganin mutuncin kowa.
Za ka je ka ce kai ita kake so, sai ka aure ta.
Kawo, ka haƙuri. Ai in shi baya so na, ai yarinyar da mahaifiyarta suna so na. Shi din ne shi ma dai ban san menene yasa hakan yake mun hakan ko hakan yake faruwa ba. Kai haƙuri.
To so in yarinya tana son ka, uwa tana son ka, ai ba uwa ce za ta ɗaura ma aure da ita ba, uba ne zai ɗaura maka aure da ita. Ko ka ga ita mace tana aurar da ita ne ga mutum ba tare da uba ba? In kuma ka gani ko kuma ka ji, sai ka gaya mu in ji.
Kawo, ai baka ma san menene ba. Shi fa Malam Bello ba shine mahaifin yarinyar nan ba. Mahaifiyarta wadda Malam Bello ya aura ita ta zo da yarinyar cikin gidan. Agola ce yarinyar, ba yarsa ba ce.
To duk da haka sai ka je ka nemi uban yarinya asali, ka je ka neme shi kamar inna uwar take so, yar take so, take son ka, to sai ka nemi so wajen wannan uban nata, tunda shi ba yarsa bace, kaga ya fi shi iko akai. Ko ka tura.
Ba matsala.
Tunda kun fuskanci juna, sai ka gaya min, sai in je in sadu da ubanta. In ka gaya min unguwar da gidan, sai in je mu tattauna da shi. Duk abin da ake ciki shikenan.